Mazan jiya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya ke gabatar muku a kowane mako domin bibiyar tarihin rayuwar muhimman mutane da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu gabatar muku da takaitaccen tarihin marigayi Isa Kaita, malamin makaranta, ɗan jarida, ma'aikacin gwamnati kuma ɗan siyasa. Tarihi ya nuna an haifi Isa Kaita a watan Janairun shekarar 1912 a cikin birnin Katsina. An haife shi ne ga zuri'ar Waziri Haruna, wazirin Katsina na wancan lokaci. Isa Kaita ya fara neman iliminsa na boko da makarantar firamare wacce aka sani da Katsina Primary School. Daga bisani ya tafi makarantar horar da ma'aikata ta Katsina, wato Katsina Training College, wacce babban makaranta ce da aka sani ta horar da manyan yankin Arewa da suka hada da Ahmadu Bello Sardauna, Abubakar Tafawa Balewa, kai har ma da Aliyu Bidda. Bayan kammala karatunsa ne a makarantar Katsina Training College, Isa Kaita ya fara aiki a makarantar Middle da ke Katsina, wato Katsina Middle School, wannan a shekarar 1922. A makarantar Katsina Middle School, Isa Kaita ya yi koyarwa har ta shekaru 19 kafin daga bisani ya ajiye aiki gashin kansa domin ya fara aikin jarida a gidan rediyo, wannan a shekara ta 1941. Farkon aikinsa a gidan rediyo, Isa Kaita ya yi aiki da gidan rediyon Zoe da ke birnin Accra na Ghana, inda ya fara aiki a shekarar da aka fara yaƙin duniya na biyu. Tarihi ya nuna Isa Kaita na ɗaya daga cikin 'yan jaridar da suka rinka gabatar da shirye-shirye da kuma labaru musamman akan abubuwan da suka shafi yaƙin duniyar na biyu a wannan gidan rediyo. Isa Kaita ya yi shekara 4 a wannan gidan rediyo, domin kuwa ya bar aikin gidan rediyon ne a shekarar ta 1944 a lokacin da ya dawo gida Katsina domin ya zamo sakatare ko kuma magatakardan sarkin Katsina na wancan lokaci. A shekarar 1948, bayan dawowarsa Katsina, ya sake komawa ƙasar Birtaniya domin samun diploma a fannin aikin gwamnati, wannan a jami'ar da aka sani da Exeter University. Isa Kaita ya shiga siyasa ne a lokacin da ya nemi takarar kujerar ɗan majalisa a majalisar yankin Arewa a shekarar 1951, kuma Allah ya bashi nasara ya samu wannan kujera. Ya yi takarar wannan kujera ne a ƙarƙashin jam'iyyar NPC, wato Northern People's Congress, jam'iyyar mutanen Arewa. Kafin shekarar da ya yi takara, Isa Kaita yana ɗaya daga cikin mutanen da suka kafa wannan jam'iyyar ta NPC, kuma an san shi a matsayin ɗan gani kashenin wannan jam'iyyar. Ya riƙa muƙamin sakataren kuɗi na jam'iyyar. A shekarar 1954, Isa Kaita ya maye gurbin Ahmadu Bello a matsayin ministan ayyuka na yankin Arewa a lokacin da yake a matsayin sakataren kuɗi na jam'iyyar NPC. A jamhuriya ta farko bayan ba da 'yancin kai, Isa Kaita ya zamo ministan ilimi, wanda wannan ya ba shi dama wurin gudanar da mafi yawancin ayyukan da gwamnatinsa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ta yi, musamman wurin ƙirƙirar makarantu a kowane lardi da ke faɗin Arewa. Kuma tarihi ya nuna Isa Kaita na ɗaya daga cikin manyan muhimman masu baiwa Ahmadu Bello shawara a wancan lokaci. Bayan dakatar da al'amuran siyasa a shekarar 1966, Isa Kaita ya yi ritaya daga aikin gwamnati da kuma lamuran siyasa, a inda ya koma gidansa da ke birnin gwamna, wato Kaduna. Ya tsunduma harkokin kasuwanci, kuma shi mamba ne na babban kwamitin kamfanin United African Company. A lokacin gwamnatin Shehu Shagari a cikin shekarun 1980, Isa Kaita ya zamanto shugaban kotun ɗa'ar ma'aikatan gwamnati wacce aka fi sani da Code of Conduct Bureau. Tarihi ba zai taɓa mantawa da Isa Kaita a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka dinga fafutukar ƙirƙirar jihar Katsina ba, domin kuwa yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fara ayyana ra'ayinsu a kan kafuwar jihar Katsina daga tsohuwar jihar Kaduna. Marigayi Isa Kaita masoyin harkar wasanni ne, musamman wasan ƙwallon dawaki wato polo da kuma wasan fives, kuma mamba ne na ƙungiyoyi da dama.
Da suka hada da ƙungiyar 'yan Najeriya da Birtaniya, wato British Nigerian Association, da kuma ƙungiyar 'yan Indiya Najeriya, wato Indi Nigerian Association, da kuma ƙungiyoyin addinin Musulunci kamar Jama'atul Nasrul Islam, wance yana ɗaya daga cikin jigajigan da suka kafa wannan ƙungiya. Allah ya yi wa Isa Kaita rasuwa a ranar 26 ga watan Nuwamba a shekarar 1994 a gidansa da ke Kaduna. To jama'a, a yau ana muka kawo ƙarshen shirin na Mazan Jiya. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake maku fatan alheri.